الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan kwanaki kaɗan suka rage ranar Arfa ta zo, ranar da mahajjatanmu musulmi daga ko'ina a duniya za su tsaya a filin Arfa domin cika aikin hajjinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju Arafa, hajji ita ce tsayuwa Arfa. A wannan rana Ubangiji subhanahu wata'ala yana saukar da falalarsa mai yawa ga mutanen da suka samu kansu a wannan fili suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi musu tagomashi da alkhairin duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a hadisai da yawa, yana alfahari da su a gurin mala'ikunsa, yana cewa ga bayina nan sun zo cikin wani hali biringitsatsa, sun yi ƙura, suna roƙona, ku shaida cewa na gafarta musu. To haka nan sauran musulmi da Allah subhanahu wata'ala bai rubuta musu zuwa hajji ba, su ma wannan falala ba za su rasa ta ba ta wannan rana. Shi yasa aka shar'anta yin azumi ga waɗanda suke musulmi da ba su samu zuwa aikin hajji ba. Azumin ranar Arfa ɗaya daga cikin azumin muka waɗanda suke da ɗumbin lada da ɗumbin falala. Ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Ma'bad az-Zammani daga Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin ranar Arfa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Azumin ranar Arfa ina da kyawun tsammani ga Allah subhanahu wata'ala cewa zai kankare wa wanda ya yi shi laifin shekarar da ta gabata da kuma shekarar da take zuwa. Babu shakka wannan falala ce da ya kamata kowane musulmi ya yi kwaɗayinta. Rayuwar mu cike take da laifuffuka, muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana bukatunmu na duniya da lahira, Allah subhanahu wata'ala ya biya mana. To kamar yadda aka sani cewa wannan shekara ta 1443, wato 2022 miladiya, Arfa ta zo daidai da ranar Juma'a. Kuma ranar Juma'a hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abu Huraira a cikin Sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la takhussu yawm al-jum'ati bi sawmin illa bi sawmin bi yawmin qablahu aw bi yawmin ba'dahu. Kada ku keɓance ranar Juma'a da azumi, sai dai ku azumci ranar da take gabaninta, wato Alhamis da Juma'a, ko kuma ranar da take bayanta, wato ku azumci Juma'a da Asabar. To shin wani hadisi zai hana cewa mu yi azumin wato Arafa shi kaɗai ranar Juma'a a wannan shekara tunda ya kama ranar Juma'a, ko kuma wato dole sai mun haɗa da ranar Alhamis mun azumce shi tunda ranar Asabar ma za ta zama ranar Idi ce? Wato dole ne mutum in zai yi azumin Arfa dole sai ya haɗa da na Alhamis saboda kada ya shiga cikin wannan hani. To babu shakka wannan hani, kamar yadda malamai suke cewa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mutum ya keɓance daren Juma'a da yinin Juma'a da wata ibada saboda yinin Juma'a ne ko daren Juma'a ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana mutum ya keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili saboda daren Juma'a ne, ko ya keɓance yinin Juma'a da azumi saboda yinin Juma'a ne. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, shine abin da ya tabbata karara cewa kada ku keɓance daren Juma'a da wata tsayuwa, kada kuma ku keɓance yinin Juma'a da wani azumi, sai dai ku haɗa da yinin da yake gabaninsa da kuma ko kuma wanda yake bayansa, wato Alhamis da Juma'a ko kuma Juma'a da Asabar. To wannan shine zahirin hadisin, wato keɓance ranar Juma'a saboda tana ranar Juma'a. Tun ya duba ya ga cewa Juma'a babbar rana ce, tana da falala, ce to bara ya keɓance ta da azumi. To Annabi ya ce wannan Bai halatta ba. To amma ga wanda wani azumi na sunna ya faɗo a ranar Juma'a, zai azumce shi saboda wannan sunna. Wato kamar wannan lokaci da azumin Arfa ya faɗo a cikin Arfa, wato ya faɗo a cikin Juma'a, kaga wannan ba zai shiga cikin hanin ba. Saboda me? Saboda mutum bai keɓance wannan azumi saboda yinin Juma'a ba, sai dai zai yi shi ne saboda ranar Arfa ce. Kuma wannan rana, kowace ma rana ta faɗo, haka zai azumce ta. Wato da ya faɗo ranar Asabar, haka zai azumci Asabar, ba don tana Asabar ba, sai don tana ranar Arfa. Haka nan in Lahadi ya faɗo, zai faɗo da wannan falalar tashi ta ranar Arfa. Mutum zai yi azuminsa a ranar Lahadi ba don tana Lahadi ba, sai don tana Arfa. Wannan shine zahirin abin da yake akwai. Kuma ta su hadisan hani daga keɓance wato Juma'a ɗin sun yi nuni zuwa ga wannan ma'anar, kamar hadisin Muslim da ya ruwaito, wato lafazin ruwayar Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La takhtassu lailatal jum'ati bi qiyamin min bainil layali, wa la takhtassu yawm al-jum'ati bi siyamin min bainil ayyam, illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili tsakanin sauran darare, hakanan kada ku keɓance yinin Juma'a da wani azumi tsakanin sauran yinuka. Sai dai ya ce illa an ya kuna fi saumin ya sumuhu ahadukum, sai dai in wani azumi ne da ɗayan ku daman yana yin sa. Kaga anan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna halaccin azumin mutum in ya faɗo a cikin ranar yayi wannan azumin. Wato kamar a ce mutum yana azumtar, wato yana yin azumin siyamu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, yasumu yawman wa yuftiru yawman." Mafi soyuwar azumi a gurin Allah shine azumin Annabi Dawud, yayi yau ya sha, gobe yayi ya sha, yayi rana ɗaya tsallake ɗaya. Wannan shine azumin Annabi Dawud. To da za yi zo mutum yana siyamu Dawud, sai ranar Alhamis ta kama ranar da zai ajiye azumi, ranar da ba zai yi azumi ba. Kaga ranar Juma'a za ta kama ranar da zai yi azumi, Asabar kuma ya ajiye azumi. To anan sai ya yi azuminsa ko da ranar Juma'a ce. Kaga bai hada ta da Alhamis din ba tun da ya sha a Alhamis, kuma bai hada ta da Asabar ba tun da damar ran nan ma ran shan azuminsa ne. To kaga wannan shine ma'anar faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum." Sai dai in wani azumi ne da ɗayan ku daman yana yi, kamar ya faɗo misali azumin sitti Shawwal. Mutum yana azumin sitti Shawwal, sai ya faɗo wani yini ranar Juma'a, sai ya yi shi saboda azumin sitti Shawwal ne. Ko Ashura, Ashura ta faɗo ranar Juma'a, sai mutum ya azumci ranar Juma'a saboda Ashura ce. To kaga wannan ya shiga ƙarƙashin faɗarsa "illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum." Kaga maganar Juma'a yake, Annabi ya ce amma idan ya zanto azumi ne da ɗayan ku daman yana yi, wato ba dan ranar Juma'a ba ce, sai dan ya dace da wani azumi da daman yake yin sa, Annabi ya nuna cewa to sai azumce shi. Wannan daidai yake da hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na mutum ya taryi, wato ya taryi Ramadan da azumin yini ɗaya ko yini biyu. Annabi ya hana, kamar yadda ya zo cikin Sahihain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La yataqaddamanna ahadukum Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasum zalika al-yawm." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya tari azumin Ramadan da azumin yini ɗaya ko yini biyu gabaninsa. Wato kada mutum ya tari azumin Ramadan da yin azumin yini ɗaya ko biyu gabaninsa, wato ya yi 28 ga watan Shawwal ko 28 da 29 ko 29 da 30 ga Shawwal, ya ce ya tari Ramadan. Annabi ya ce kada ya yi. Sai ya ce illa an ya kuna rajulun kana ya sumu saumahu, sai dai mutumin da dama yana wani azuminsa, wato yana azumin Litinin, wato Litinin da Alhamis, sai ya zanto Litinin ta faɗo saura kwana ɗaya a yi Ramadan, ko kuma ya faɗo Alhamis saura kwana ɗaya ko biyu, to Annabi ya ce falyasum zalika al, to ya azumin sa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a keɓance yin azumi a waɗannan lokacin, amma idan wata al'ada ce ta mutum ya saba azumtar wasu kwanaki sai ya faɗo wannan daidai wannan lokacin, to wannan babu abin da zai hana shi azumta. Saboda haka 'yan uwa, Sai a ribaci wannan dama a yi azumin nan. In mutum ya samu ya yi Alhamis kamar ya saba yin Alhamis, ya yi Alhamis ɗinsa da Juma'ar, shi kenan. In kuma mutum ya yi Juma'ar ita kaɗai da niyyar azumin Arfa, wannan babu komai. Da yawa daga cikin malamai sun yi ishara zuwa ga wannan. Ibnu Qudama a cikin Almughni ya yi wannan maganar, haka nan Alhafiz Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari. Da yawa daga cikin malamanmu sun yi wannan fatawa, irin su Sheikh bin Baz alaihi rahmatullah. Saboda haka babu wani dalilin da zai sa a ce mutane dole sai sun hada da Alhamis in suna so su yi azumin Arfa. Wannan babu dalilin cewa sai an yi haka. Saboda haka mu ribaci wannan dama, mu sani ma kuma Ubangiji Subhanahu wataala ya hada mana falala biyu. Gashi ranar Arfa ce, ranar Arfa idi ce ga musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: yawmut tarwiya wa yawmul Arafa wa yawmun nahar wa ayyamut tashriq aiduna ahlul Islam, kamar yadda ya zo a cikin as-Sunan daga hadisin Uqbah ibn Amir. Maki sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tarwiya da ranar Arfa da ranar wato babbar sallah, ranar yanka, da kuma kwanaki 3 bayan wannan, annabi ya ce iduna ahlul Islam, ahlul Islam, wace idin mu ne mu musulmi. Saboda haka aka yi dace, gashi ranar Arfa ce da take da ɗimbin falala, sannan kuma ya kasance ranar Juma'a wanda ita ma kuma idi ce ga musulmi. Sannan kuma a cikinta, musamman bayan la'asar, akwai wata sa'a da idan bawa ya dace da wannan sa'ar, yana tsaye yana sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah, Allah zai ansa masa buƙatarsa a wannan lokaci. Kamar yadda ya zo cikin Sahihai na hadisin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyah. A cikin ranar Juma'a akwai wata sa'a da wani bawa musulmi ba zai dace da ita ba, alhalin yana tsaye yana sallah yana roƙon Allah Subhanahu wata'ala wani abu, face Allah ya bashi wannan abu. Allah Subhanahu wata'ala ya samu dace. Mai addu'o'i ga ƙasanmu, mai addu'o'i ga shugabanninmu, mai addu'o'i ga 'ya'yanmu da iyalanmu. Bukatunmu na alkhairi, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tabbatar mana. Abubuwan da suke damun mu, suke damun ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.